Dai ya cinye mu, wasu mu ma jin su aka sun faɗi a cikin ruwan muka fito dai, ba mu san ma inda za mu tafi ba da muka fito dukan mu. To yau kwanan mu 2 kenan mun zo muna tattara gidan mu dai, gashi nan dai abin da ya ba kyau gaskiya. Gwamnati ta duba mu, ta zo cikin anguwar mu nan ta mana wani abu. Sunana Fatima Umar Mustapha, nan anguwan New Prison ne, bayan New Prison. Kai, gaskiya da kyar muka fito. Ruwa dai ya cinye mu, wasu mu ma jin su aka sun faɗi a cikin ruwan muka fito dai, ba mu san ma inda za mu tafi ba da muka fito dukan mu. So daga nan dai wasu dai sun je Bakasi Camp, wasu dai sun tafi gidan 'yan uwansu dai. Mu dai da muka fito dai mun je gidan 'yan uwanmu. Can muka tafi Seven Up, da muka tafi ma aka ce can ma ruwa yana zuwa. A taƙaice a lokacin sai muka ƙara guduwa muka tafi wannan Musari Bypass. Daga nan dai dan samu sai muka ƙara zuwa. To yau kwanan mu 2 kenan mun zo muna tattara gidanmu dai, gashi nan dai abin da ya ba kyau gaskiya. Gwamnati ta duba mu, ta zo cikin anguwar mu nan ta mana wani abu. In ba dai haka ba gaskiya muna cikin wani yanayi dai, wani hali. Kai, mun yi asara ba kaɗan ba cikin anguwan nan gaskiya kan wannan ruwan dai, ibtila'in da ya zo ya same mu nan, sai dai mu ce alhamdulillah, mu gode wa Allah. In ba haka ba ranmu dai alhamdulillah, amma an yi asara sosai. Yanzu a taƙaice haka babu gurin zama. Yanzu mun zo ma muna ɗan wani wanki ɗaya, biyu, uku haka nan ma babu inda za mu sa kanmu mu zauna. Gidan da lafiyan ma ya sa crack gaba ɗaya gidan. Gidan 'yan uwanmu muka tafi can, can Seven Up muka tafi gidan 'yan uwanmu. To ranmu yana son mu koma gidajenmu. To yayunan mu na maza ma ba su samu sun fita ba, nan wannan me ma zan ce gidan mai a can suke zama. So ya kamata a zo a mana abu, anguwanmu ta samu lafiya, mu zo mu taru mu zauna da 'yan uwanmu da 'yan anguwa. Eh, jiya ma mun zo mun yi, yau ma mun yi, gashi nan dai jiya mun yi, yau muka ce bari mu zo mu yi ɗin ma kaman ma ba mu yi ba dai, abin da sai karuwa take. Kana wanke abubuwan ma dai sai ka kalla dai kaman baka yi su ba ma. Gaskiya saƙon mu mu dai kan ta zo ta mana wani abu ɗaya tsakani da Allah, muna cikin wani hali ba daɗi dai, abin da ba mu ji daɗi ba. A zo a gyara mana gurinmu na zama, mu zo mu zauna kawai, shine mu maganin mu.